Babura, keke NAPEP, kowa ma ya gano shi.
Boxer Super Engine Oil.
Baya sa injina hayaki, an gane irin nagartar shi.
Boxer Super Engine Oil.
Kuma mayin bai tsinkewa, haka zai tsofe da kaurin shi.
Boxer Super Engine Oil.
Masu motoci, Boxer Super.
Sai Boxer Engine Oil.
Keke NAPEP, Boxer Super.
Sai Boxer Engine Oil.
Indiyan babur, Boxer Super.
Sai Boxer Engine Oil.
Inji na ruwa, injin bayi, inji na nika, Boxer Super.
Sai Boxer Engine Oil. Sai Boxer Engine Oil.
Shi ne mai mai inganci, mai sa laushin inji, mai sa ƙarfin inji, yanayin zafi ko yanayin sanyi, Boxer Super.
Sai Boxer Engine Oil. Sai Boxer Engine Oil. Sai Boxer
Ipcon Global Resource, kamfanin da ya kirkiro Boxer.
Boxer Super Engine Oil.
Zakin mai gwanin sha'awa, ba dai ƙarfi ba gun aiki.
Boxer Super Engine Oil.
SON ta yaba mana shi, ta tantance shi lashe.
Boxer Super Engine Oil.
Man kafta shaidi man Boxer, wallahi yana da inganci.
Boxer Super Engine Oil.
Mai inji dai na kokonto, ka saye shi ka dinga juyanka.
Boxer Super Engine Oil.
Ga 1 lita da 4 lita, ka saya daidai da karfinka.
Boxer Super Engine Oil.
25 ma akwai lita, muna da diram diram duka.
Boxer Super Engine Oil.
Wanke inji, ƙarfin inji, laushin inji, baya hayaki.
Sai Boxer Engine Oil. Sai Boxer
Boxer Super Engine Oil, Boxer Super Engine Oil.
A masu kallon mu, barkan mu da haka da sake sada da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Biredi TV, a wanda a wannan rana kai tsaye muna tare da Honorable Barrister Hassan Muhammad a Maru, wanda babban mataimaki ne ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, a wato SSA, ma'ana Senior Special Assistant, a wanda baya ga wannan mukami da mai daraja gwamna ya cancanta ta da dacewa ta ya ɗauko shi mai, a kuma babban mashawarci ne a ɓangaren shari'a ga shahararren ƙungiyar na mai fafatukar ganin cewa gwamna Bello Matawallen Maradun ya samu nasara ga mulki ne kuma ya koma a karo na biyu, wato MNC, ma'ana a Matawalle Media Crew. A baya ga wannan mukami, kasancewar a shi matashi haziki kuma wanda ke ƙoƙarin ganin cewa sun ba da tasu gudunmawa domin ci gaban jam'iyyar APC da ma Zamfara da Najeriya baki ɗaya, a shahararren ƙungiyar nan mai suna Northern Youth Support for Tinubu and Shettima 2023, ta ɗauko shi ta mai coordinator na wannan yanki namu na arewa maso yammacin Najeriya, wato Northwest coordinator, wanda a cikin wannan shiri insha Allahu za mu tattauna da shi musamman akan kamun luddayin wannan gwamnatin, nasarorinta da kuma irin cancantar da ya kamata a ce dukkanin ɓangarorin sun yi na ganin an zaɓe su a shekara ta 2023, ma'ana shi gwamnan jihar Zamfara a zaɓe shi shekara ta 2010 ko shekara ta 2023 a matsayin gwamna karo na biyu, su kuma Tinubu da Shettima a zaɓe su a matsayin jagororin wannan ƙasa a ƙarƙashin wannan jam'iyya ta APC mai albarka. Wanda a halin yanzu, a mai girma barista, za mu so mu ji daga gare ka akan ita a manufofi na ita wannan gwamnati, kasancewar ga yanzu ta shiga a shekara ta huɗu a kan karagan mulki. Mai girma barista, gare ka.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda mai gabatarwa ya yi bayani, sunana Barista Hassan Muhammad Maru, Senior Special Assistant, wato mataimaki na musamman game da gwamna, kuma mai ba da shawara a matakin jiha na abin da shahi shari'a na ƙungiyar nan ta Matawalle Media Crew, kuma Northwest Coordinator, Northern Youth Support for Tinubu Shettima 2023, insha Allah. Wato abinda nake so ka sani, a Malam Abdulmalik da kuma masu mu, game da tambayar da kai akan manufofin A wannan gwamnati ta mai daraja gwamna Dr. Bello Matawalle Maradun. Wato manufofin, idan ka duba, suna da kusan faɗi. Za ka ɗibi salo na gwamnati da kuma yadda ake tafiyar da wannan gwamnatin mai daraja gwamnati Bello Matawalle Maradun. Tun daga farko, ɗaya daga cikin manufofin shi shine zaman lafiya. Daga cikin manufofin wannan gwamnati. Bayan zaman lafiya akwai abin da aka ce ma faɗaɗa gwamnati. Wato a samu jama'a, wato 'yan ainihin jiha su shigo domin su taka tasu rawa a cikin tahiyar gwamnati. In ka diba shi wannan mulki na demokradiyya, mulki ne wanda mun ka samo tun daga mun ka aro daga Turawa. Akwai wani shugaban ƙasar Amurka da ya taɓa define me aka ce ma demokradiyya. Ya ce a gwamnati ce ta mutane, kuma wadda mutane suka kafa kuma domin mutane. Kamar da harshen Turanci, is the government of the people, by the people and for the people. So idan ka duba wannan ya daidai da wato salo na mulki na mai daraja gwamna da ya zo ya ɗauki matasa, an sa su cikin gurabun gwamnati kuma ana damawa da suwa. Ka duba tun daga naɗin SA, special advisors, commissioners, senior special assistants. In ka diba tun daga DGs har zuwa ƙaramin special assistant, wato ƙarami kenan a matakin jiha. Mai daraja gwamna, zuwan shi aƙalla an samu matasa maza da mata waɗanda suka shigo cikin wata ana dama su fiye da 4,000. Yanzu ina gaya maka. Ba daɗewa ba kowa ya ga irin yanda, ba daɗewa ba an sake zaƙulo wasu waɗanda suke suna da manuhohi, masoya na mai daraja gwamna, suna da manuhohin ci gaban jihar Zamfara, matasa ne maza da mata, an sake wato tunkuɗa su cikin gwamnati domin su shiga su ma su ga, su samu romon da ake samu, kuma su ga nan ma idonsu abu yanda ake tafiyar da gwamnatin mai daraja gwamna Dr. Bello Matawalle Maradun. So ɗaya daga cikin manufa kenan na faɗaɗa gwamnati, kowa ya shigo, wanda ba a yi da shi a yi da shi. Idan ka duba yanzu, zo wannan bawan Allah Dr. Bello Matawalle Maradun, salon mulki ne da ɗan talaka sai dai ga ana yi. Amma yanzu da zuwan wannan bawan Allah, ɗan talaka sai ya shiga a dama da shi, wanda a ƙauye, mutumin da a Wonaka ko mutumin Maru ko mutumin Ɗan Kurmi ko mutumin Bukkuyum ko wani ma wanda ba a san shi ba, mai daraja gwamna ya ga muhimmanci ne ya shigo da cikin gwamnati ta kuma ana dama da shi. Wani daga cikin manufofi na gwamnati. Idan ka duba ɗaya wasu manufofi akwai wato inganta kiwon lafiya. Wannan gwamnati da ta zo, ta zo da wata hukuma wadda ba a taɓa yin ta ba a jihar Zamfara, wato Zashema. Hukuma ce wadda ta haɗaka ta contributory abin nan ga agency. Kana ji ko? Na haɗaka na kuɗaɗen da ake tara domin a rage raɗaɗin yanda ake neman wato magani. Wannan daga ciki kenan. Bayan wannan, a ƙarƙashin wannan shiri, aƙalla mutum da yake wato amfana da wannan shiri aƙalla ya kai 10,000 zuwa 12,000 a cikin wannan faɗin jiha. Musamman akwai tsarin, akwai na ma'aikata, akwai kuma tsari na wanda ba na ma'aikata ba, wanda mai daraja gwamna shi ne kacokan yake fitar da abin da ke cikin aljihun shi domin ya ɗauki nauyin wannan wato program ɗin na taimaka ma wato gajiyayyu da mutanen jihar Zamfara domin su rage raɗaɗin wato neman abin da ake kashewa wajen neman kiwon lafiya. A bayan a cikin wannan shiri kuma aka zo da wato wani shiri wanda ka ga an yi kwanaki na wato warkar da wato blind people, masu fama da matsalar ido kenan. Aka zo aka yi wannan a shekaran jiya. Kuma kaga a cikin manufofin mai daraja gwamna, still a cikin magana ta kiwon lafiya, akwai wani kwamiti da aka yi wanda ya zagaya ƙarƙashin jagorancin Sanata Hassan Muhammad Nasiha, Deputy governor na wannan jiha, wanda ya zagaya, wanda aka fara da wannan ta Zamfara ta Tsakiya na raba magani kyauta. Ina fata ka mutanen jiha da kai da mai saurare na duka sun shaidi haka. So zaman lafiya na ɗaya daga cikin manufofin mai daraja gwamna kamar yadda ya bayani. Idan ka duba.
A barista.
Na.
A kafin mu je, ko in ce bari mu je akan abin da shahi nasarori, kasancewar dukkanin gwamnatin da kura ta yi shekara guda, to za a ga akwai wasu ayyuka da ta yi na cigaban ƙasa ko kuma na taimakon al'umma. Duk da ka faɗi wasu da dama daga cikin nasarori wanda mai daraja gwamnati samu, to za mu so mu ga cewa tun yanzu mun shiga cikin shekara ta uku, ko in ce ta huɗu a da kafa wannan gwamnati, to za mu so mu san wasu daga cikin nasarorin da mai gida gwamnati da zuwa yanzu ya samu. Duk da mun ji a kayan magana akan abin da shahi a musamman sawa matasa a cikin gwamnati, wanda alhamdulillah na ita babban nasara ce, kasancewar shekarun da sun kauce sai dai matasa su ji an ce a su ne manyan gobe, amma ba za su jiya ba, sai dai su tura mota ta tashi ta baɗe su da ƙura. Haka ko ɓangaren abin da shafi kiwon lafiya, wanda a Bahaushe ya ce lafiya uwar jiki, wanda kuma ka kawo su daga cikin ayyuka da mai daraja gwamnati. To za mu so mu san wasu daga cikin ƙari, musamman magana tsaro da kai magana a kai. Shin a zuwa yanzu ko akwai wasu nasarori da gwamnati samu ɓangaren tsaro, ko akwai wani abu da ya yi hubbasa wadda za a ce ta abun a zo a gani a ɓangaren tsaro da sauran bangarori?
Kwarai ko, Malam Abdulmalik.
To za mu so mai su kallo zai so ya san wasu daga cikin nasarori.
Na ɗaya daga cikin nasarori, alhamdulillahi, kusan kai ka sani, ni na sani, yana magana ta tsakani da Allah, a kusan matsalar tsaro ta ragu a jihar Zamfara. A matsalar tsaro idan ka duba abu ce wadda ko da ya zo mulki ya isko ta, kuma matsala ce ta gama gari, abu ne wanda shahi Najeriya gaba ɗaya. A wannan bawan Allah ya zo da salo, ya zo da hikimomi na ya za a iya magance matsalar tsaro. Tun daga matakin sulhu har matakin ɗaukar matakin soji har matakin kwamiti-kwamiti. Ba daɗewa ba wannan bawan Allah da ya zo, ni na shaidi kwamiti da aka guda huɗu na kan security. Yanzu wannan
To kafa kwamiti ɗaya na aiki ba tare da kila an ba kwamitin wasu kayan aiki ba, ko kuma an ba jami'an tsaro wasu kayan aiki ba?
Eh, yanzu ina kai ka. Akwai ba daɗewa ba mai girma gwamna ya yi unveiling, wato ya yi bikin ba da motoci guda 20 da babura 1,500 a fadar gwamnati, wanda kwamishinoni da sarakunan jihar Zamfara suka shaidi wannan, da 'yan jarida. Da ina gaya maka lokacin da aka yi wannan, a kusan ƙarfe 4 AM an fara meeting tun ƙarfe 4 na yamma, amma sai ƙarfe 4 na safe aka gama wannan meeting ɗin. Bayan an gama meeting ɗin, mai girma gwamna ya zo ya unveiling. Yanzu ga wannan kwamiti na anti-thuggery wanda Aliyu Alhazai yake, Aliyu Alhazai Shinkafi yake, wanda aka ba da mota guda, na san an ba da kusan mota guda shidda. Akwai guda biyu four horses wagon, akwai kuma guda uku wanda Hilux Toyota, wanda suna nan suna operation, suna aiki, su tabbatar cewa an samu tsaro a cikin wannan jihar tamu. Akwai community protection guard, wanda kwamiti ɗaya daga cikin waɗannan kwamitoci guda huɗu da mai daraja gwamna ya yi, ba don komai don ya ga cewa wanda gaba ɗaya za a yi su 17 Emirates kuma sun fara aiki. Akwai Joint Task Force, Civilian Joint Task Force, Hilux guda 200 da nake ma magana da ɗazu, wanda suna nan, an riga an ba da su. Wasu kuma suna nan ana jiran a ga lokacin da kamata a ce an yi unveiling nasu. Ina ma magana kan kwamiti da mai daraja gwamna ya naɗa guda huɗu na protection, community protection guard, anti-thuggery, ka gane ko, anti-banditry da kuma standing committee na security, ƙarshen jagorancin Honorable Commissioner na Security and Home Affairs, DIG Mamman Tsafe. So magana ta tsakani da Allah, idan ana maganar son zaman lafiya a jihar Zamfara, Idan ana maganar a gwamnatota da suka zo suka isko wannan matsala ta banditry, ta matsalar tsaro a jihar Zamfara, babu wani shugaba ko wani gwamna, past or present, wanda ya yi abin da mai daraja gwamna ya yi a kan sha'anin tsaro, wanda ya kamata a jinjina mashi, a ci gaba taya shi addu'a domin a ga cewa wannan matsala ta tsaro ta kawo ƙarshe a jihar Zamfara.
A wasu na cewa akan abin da shahi harkar 'yan gudun hijira, kamar mai girma gwamna, ko in ce gwamna bai ma wannan ɓangaren komi ba, duk da cewa wasu na ganin cewa ai ko samar da hukuma ɗai, ƙila ministry kacokan wadda ke jagoran ke kula da ɓangaren wani abu ne. Amma za mu so mu ji ku ɓangaren ku, a ya abun yake? Shin akwai wani tanadi wanda ita gwamnati ta yi ma 'yan gudun hijira, ko kuma wanda kila take yi na wanda
A kana gani ai ko shekaran jiya abin da faru a Bukkuyum da Gumi, a delegate na gwamnatin jiha ƙarshen jagorancin His Excellency Sanata Hassan Muhammad Nasiha sun kai ɗauki, inda aka kai aka raba kayayyaki, kuma da buhuwan dawa, shinkafa, masara da tufahi da kuɗaɗe. Wannan ba abu ne na ɓoyo ba, ko abu ne wanda zaka zo ka faɗi ga Oba Media wanda bai tabbata ba. Abu ne wanda kowa ya sani a cikin jihar Zamfara. Mai daraja gwamna, wannan ministry ɗin ta humanitarian, da in ka diba babu mata, amma saboda tunanin ya kamata a zo da wani shiri wanda za a kula da waɗannan bayan Allah, a taimaka musu, a rage musu raɗaɗin wannan bala'i, wannan ibtila'i, ya zo da hukuma kwacokan tun tana matsayin directorate ya yi raising ɗinta to the status of a ministry, and for the first time he appointed Honorable Fa'iqa Marshal. Ta zo kuma an ga irin abin take yi. I so much believe kowa ya san wa ake cewa Fa'iqa Marshal. Mace ce wadda tana da aƙida, tana da principle, ta ce za ta yi, za ta yi, kuma she is doing her best ta ga cewa humanitarian crisis a jihar Zamfara has been reduced to the barest minimum. So
Mu kalli tun da ga salon da zaɓe na shekara ta 2023 na karatowa, za mu so mu ji ra'ayinka musamman akan irin, ko in ce mu ji daga gare ka irin salo da kamun luddayin da jam'iyyar APC take da shiya, ganin cewa a yanzu lokaci ya karato na kakar zaɓe.
Ɗaya daga cikin salo dai na jam'iyyar APC shine matakin haɗin kai da muka samu, alhamdulillah, ƙarƙashin wannan yunkuri da mai daraja gwamna ya yi ga sauran 'yan jam'iyya, mai shugabannin jam'iyya, kamar ɓangaren wato tsohon gwamna Abdulaziz Yari da kuma Sanata Kabiru Gama Marafa. Ɗaya daga cikin nasarorin da aka samu shine haɗewar wa'annan shugabanni wuri ɗaya, aka dunkule aka zama abu guda, babu wani hamayya, ba wani jayayya. Yana daga cikin nasara da aka samu a tahiyar APC a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tukur Dan Fulani, wanda cikin hikimarsa da kuma irin dabararsa, ƙarƙashin jagorancin shi kusan a ce APC ta zama wato abu guda. Ɗaya daga cikin wato nasarori shine yanda jam'iyyar APC mai mulki a jihar Zamfara ta sake ba mai daraja gwamna dama domin ya sake tsaya takarar a gwamnan jihar Zamfara, la'akari da irin kudurorin shi da irin ci gaba da ya kawo, kama da kiwon lafiya, kama da wato abin da ake ce ma social investment, tun daga abin ganshi na wato akwai abubuwa da zo da su, social investment program wanda suka shafi ZASEF, YECO da kuma Women Empowerment Scheme, wanda under the supervision na Office of her First Lady, Her Excellency Hajiya Aisha Bello Matawalle, wanda akalla over wato mace 30,000 ta amfana da wannan shiri din, wanda an ga an ba su teloli, an ba su injinan markaɗe, an tallafa musu da kuɗi, an ba su turame, ba abin da ba a ba su ba. So wannan na ɗaya daga cikin wato nasarorin jam'iyyar APC a jihar Zamfara.
A kasancewar a baya ga jihar Zamfara akwai wata fafutuka da kuke yi na ganin cewa a ɗan takarar APC, a Sanata Ahmad Bola Tinubu ya lashe zaɓen shekara ta 2023 a ƙarshen tutar jam'iyyar APC a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. A matsayin ka na matashi, kuma kuke da ƙungiyar matasa ta fafutuka musamman ga al'ummar Arewa na su zaɓi waɗannan 'yan takarkari na shi Tinubu ɗin tare da Shettima. A ganin cewa kusan wannan shine karo na farko musamman tun dawon mulkin demokaradiyya na a zaɓi shugaba da mataimakinsa dukkaninsu musulmai. To za mu so mu ji wani irin kira za ka yi ga al'umma na ganin cewa sun fito sun zaɓi wannan takarkari.
To, alhamdulillah, kamar yadda ka yi bayani, na daidai maganar Muslim Muslim ticket, ni ban ga Tinubu da Shettima a matsayin Muslim Muslim ticket ba. Ina kallon su a matsayin gundarinsu a matsayin 'yan Najeriya, shugabanni wanda they are competent, suna iya tsayawa, kuma doka ta ƙasa ta ba su dama su tsaya takara. Idan muna maganar Muslim Muslim ticket, sai mun cire addini cikin siyasa inda muna son mu ci gaba.
Duk da in ka kula, ba a taɓa cire addini a cikin siyasa, domin in ka kula
Ina zuwa, Malam Abdulmalik. Abinda nake nufi da wannan, mu a matsayin mu na matasa waɗanda we are the agent of change, kuma mu ne za mu kawo canji da ƙasa Najeriya muke tunanin cewa mu gyara ta zama ba irin wadda muka gani jiya ba ko kuma yau ba, a better country, more prosperous country, more productive. So ya kamata ina kira ga matasa na Arewa da na faɗin Najeriya gaba ɗaya na cewa mu kalli wa'annan wato 'yan takara na jam'iyyar APC, wato Sanata Ahmad Bola Tinubu da Shettima, a matsayin 'yan ƙasa masu iyawa waɗanda sun yi shugabanci, duka sun a tsohon gwamnoni ne. A Sanata Ahmad Bola Tinubu an ga abin da ya yi a Lagos, wanda ba a taɓa samun shugaba da ya samar da economic growth ba, ya yi diversifying economy, ya kawo ci gaba a jihar Lagos ba. Kan har yanzu shi ke mulki, salon mulkin shi ne, his policies da ideologies din shi ne ake tafiya. Shettima ya yi gwamna a tsohon gwamna na Borno, an ga irin yadda Allah ya bashi sa'a, aka zo da salo aka magance matsalar Boko Haram to the barest minimum. Kuma ya sake ɗauko wani wanda ya gaje shi, wato Professor Zulum. So mutane ne waɗanda suke da kishi, suna son ci gaba. Ina kira ga matasa na faɗin Arewa gaba ɗaya da Najeriya baki ɗaya na cewa su goyi bayan Sanata Bola Ahmad Tinubu da Shettima a matsayin 'yan takarar shugaban kasa da vice.
A wani na ganin cewa kamar abin da ya shafi
Zaɓen da za a yi na 2023 insha Allah.
Wannan wasu na ganin cewa kamar yanzu babban abin da sa ake ganin cewa ka wasu suna ganin kasawar shugaba Buhari saboda suna ganin kamar saboda sha'ani na tsufa, to kuma ga shi ma wannan wanda an ka hito APC ta tsayar a tsoho ne, wasu na ganin ma kamar bai da lahiya.
A maganar kasawa ya danganci da yadda ka kalle ta. Ni gare ni, Muhammadu Buhari bai taɓa kasawa ba. Kasawa shine ka kasa yin ɗaukar mataki akan wani abu. In ka diba matsalar tsaro, har yanzu yana iya kai ne, matsalar economy, inflation, matsalar ƙarin farashi, wannan bawan Allah yana iya kai ne. Maganar da ka yi na cewa ko wannan bawan Allah yana iya magana da aka yi da tsuha, idan ka duba shi kan shi Buhari an zaɓe shi a shekara 70 da wani abu. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump wanda ya sauka, yana shekara 80 aka zaɓe shi. Joe Biden, shugaban ƙasar Amurka na yanzu, yana shekara 74 an ka zaɓe shi. So magana wai tsuha ga siyasa, in dai ka sa da ka ce mu siyasa, ba abu ne wanda za ka zo da shi ba ka dan ka yi ridiculing ko to try to demean wani ɗan takara ba. Sanata Bola Ahmad Tinubu is upright, mutum ne wanda yana da, kada ka dibi la'akari da yaro ba ne, yana da ɗan abin gan jiki, amma ka kalle shi kai ka san cewa he's upright. Lokacin da je Sokoto last time wajen convocation ceremony inda aka bashi wato doctorate award a Usman Danfodiyo University, na gan shi hili da hili. Ba daɗewa ba ya zo Zamfara, ya tashi ya yi magana wanda ga lokacin da akwai shugabannin gwamnati tare da su mai daraja gwamna a fadar gwamnati, wanda ya tashi ya yi magana. To ba abu ne za ka zo ka ce wai Wai wannan mutumin wai bai da lafiya ba, ko bai iya, ko bai wannan ba gaskiya na ba. Ina kira ga jama'a na su dibi basira da ƙwarewa da daɗewa cikin wannan mai Sanata Bola Ahmed Tinubu. Mutum ne wanda he's a travelized Nigeria. In ka diba a cikin gidan shi ma akwai Kiristoci, of course matar shi fastoci, shi musulmi na. So ba mutum ne wanda zai zo ya wani kabilanci ko na abu ba. Mutum ne wanda yana da wato past record na leadership, tun yana matakin sanata, matakin gwamna, har ya shigo cikin wato siyasa ta ƙasa gaba ɗaya. Ana ɗaukar shi a tsaye national leader na APC. Kannan kakamance he is the founder, shine daga cikin wanda ya produce din maja aka zo da APC, suna cikin founding fathers na All Progressive Congress. So mutum ne wanda yana iyawa, an ga yayi, kuma he's got the task. Mutum nawa wanda ya zama shugaba ƙarƙashin wato kulawa ta wannan bawan Allah, Sanata Bola Ahmed.
Daga ƙarshe, wani kira za ka yi ga al'umma, musamman matashi wa matasa, na su fito su zaɓi Tinubu da Shettima a shekara ta 2023, tare da kuma ɗan takarar APC na jihar Zamfara, wanda shi ne mai gidanka, a Gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun, a matsayin karo na biyu a jihar Zamfara?
Matashi dai ba ma sai an kira shi ya zo ya zaɓi mai daraja gwamna ba, Dr. Bello Matawalle Shettima Daular Usmaniya. An ce ko yaro ya san kura. Abin nufi a nan, ka san inda an ka fito, kuma ka san abin da ake ciki, ka san gwamnatin da ta yi da matasa, ka san wanda ba ta yi da matasa ba. Saboda haka a matashi na jihar Zamfara, mace ko namiji, ba sai an ce su yi mai daraja gwamna ba, saboda in ka duba kusan gwamnati ta matasa ce, an ba matashi dama. Kai, ina ka taba ganin ma a ce yau matasa senior special assistant, mataimaka na musamman? Duk kusan gwamna saboda son matasa da yake yi ya zakulo mu ya ba mu yan makamai, kuma alhamdulillahi, Allah shi saka mashi da alheri, Allah ya biya shi. A shekaran jiya ina magana da wata Aisha Tsafe, take ina waya da ita, take cewa ba abin da ta yi ma mai daraja gwamna sai ta mishi addu'a, Allah Ubangiji ya saka mashi da alheri. Idan ma ana yin, ba ma in ana two times ba, in ana 10 times, ta ce ya ta yi har sai an bar duniya, saboda salon shi, saboda son ci gaban shi, saboda wato irin abubuwan da ya ɗauko na ci gaban jihar Zamfara. Idan ka duba, ba a taɓa samun gwamnati da ya zo da salo na wato a ce jihar Zamfara ta samu wato airport ba. Wannan bawan Allah ya zo da wannan, kuma alhamdulillahi wasu suna ta magana akan rashin gama wato wannan aiki da ɗauko na airport. Ba abu ne akwai maka ce ma running project, ba abu ne wanda zaka ɗauka wajen 4 years ka gama ba. Akwai abubuwa da dama da suke buƙatar attention na gwamnati. In ka diba yanzu yadda ake biyan albashi, over 1.7 billion naira ake biyan albashi, bayan kuɗin da ake cewa na basu sannan da aka ci in ji previous administration. Su wannan ba Allah, in ka diba security a bashi, social investment programs, YECO, ZASIP a ɗauka a basu, local government, abubuwa na wa'anda ga sunan ko ina na buƙatar attention, health, agriculture, so saboda haka education. Saboda haka ba abu ne wanda zaka zo ka ce wai ka kawo suka wai mai daraja gwamna ya zo da abu ba a gama ba. Aka ce running project wanda ana buƙatar mako, in Allah ya so yarda mai daraja gwamna ya sake dawowa cikin shekarun shi 8, shekarun shi 4 da zai sake yi, in Allah ya ina tabbatar ma cewa wannan hilin jirgin for the first time da aka samu a jihar Zamfara za a fara sauka, za a fara tashi a sama da bi izinin Allah. Akwai abubuwa da dama wanda mai daraja gwamna ya zo da su wanda they are still ongoing, wanda ya ka ba shi dama ya sake komawa, insha Allah za a zo da su, kamar ginukan wasu asibitota da aka gama. Da ƙarshe, kirana ga abin da kai kira na cewa ɗan takarar shugaban ƙasa Sanata Bola Ahmed Tinubu, muna kira ga matasan arewa da Najeriya baki ɗaya a fito a nuna goyon baya, kuma a yi amfani da voters card, a yi voting APC tun daga matakin wato tarayya a matakin wato jiha. Allah ya taimaki gwamnatin Dr. Bello Matawalle Maradun, Allah ya taimaki APC Najeriya, Allah ya taimaki APC jihar Zamfara. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Ta. Jimirin aiki sai Bagza, Bagza Super.
Injin oil.
Bagza Super.
Injin oil.
Bagza Super. Mai juye karkabar Bagza shine mai inganci.
Bagza Super injin oil.
Shi ke wanke cikin inji.
Ma ya gano shi.
Bagza Super Engine Oil.
Baya sa injina hayaƙi, an gane irin nagartar shi.
Bagza Super Engine Oil.
Kuma mayin bayi tsinkewa, haka zai tsobe da kaurin shi.
Bagza Super Engine Oil.
Masu motoci, Bagza Super.
Sai Bagza. Engine Oil.
Keke napep, Bagza Super.
Sai Bagza. Engine Oil.
Indiyan babur, Bagza Super.
Sai Bagza. Engine Oil.
Inji na ruwa, injin bayi, Inji na nika, Bagza Super.
Sai Bagza. Engine Oil. Sai Bagza. Engine Oil.
Shi ne mai Mai inganci, mai sa laushin inji, mai sa ƙarfin inji, yanayin zafi ko yanayin sanyi, Bagza Super.
Sai Bagza. Engine Oil. Sai Bagza. Engine Oil. Sai Bagza.
Ipcon Global Resource, kamfanin da ya kirkiro Bagza.
Bagza Super Engine Oil.
Zakin mai gwanin sha'awa, ba dai ƙarfi ba gun aiki.
Bagza Super Engine Oil.
SON ta yaba mana shi, ta tantance shi lashe.
Bagza Super Engine Oil.
Man kafta shaidi man Bagza, wallahi yana da inganci.
Bagza Super Engine Oil.
Mai inji dai na kokonto, ka saye shi ka dinga juyanka.
Bagza Super Engine Oil.
Ga 1 lita da 4 lita, ka saya daidai da ƙarfinka.
Bagza Super Engine Oil.
25 ma akwai lita, muna da diram diram duka.
Bagza Super Engine Oil.
Wanke inji, ƙarfin inji, laushin inji, Baya hayaki.
Sai Bagza. Engine Oil. Sai Bagza.
Bagza Super Engine Oil, Bagza Super Engine Oil.